One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Kotu ta ƙi bayar da belin Yahaya Bello. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ƙi bayar da belin Yahaya Bello, tsohon gwamna na jihar Kogi, ya bayyana a gaban kotu yau Talata domin neman beli kan shari'ar da aka yi masa. Ana zargin Yahaya da halasta kuɗin haram da suka haura Naira biliyan 100 wanda ya karkata lokacin yana gwamna, a cewar Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC. Da take yanke hukunci, Mai Shari'a Maryanne Anenih ta ce an gurfanar da Bello ranar 27 ga watan Nuwamba bayan da jami'ai suka kama shi ranar 26 ga watan, sai dai an buƙaci belinsa ranar 22 ga watan na Nuwamba, kwanaki da dama kafin ya gurfana. Mai shari'ar ta ce ya kamata a buƙaci beli ne bayan an gurfanar da shi wanda ake ƙara. Buƙatar beli da Yahaya ya yi tun da farko ba ya kan tsari, don haka ne muka yi watsi da shi, inji Mai Shari'a Maryam Anenih. To masu sauraron mu, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribing na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Sunana Muhammad Nabil Yanke. Mun gode.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.